Wannan shine ɗan akuyan da yake yin tafiya a tsaye inda kasan ɗan adam ne yake tafiya a tsaye. Kuma haka zalika yakan iya nuna fushinsa yayin da aka hana shi abinci. Daɗin daɗa kuma in an bashi abincin ma fa a tsaye yake cin abincinsa. Amma bari ku ga dukkanin abin da na gaya muku yanzu haka. Kun dai gane wa idonku sanda ya fushi da aka hana shi abinci jingina ya da jikin bango, haka zalika da aka bashi kuma a tsaye yake ci. Muna fata kada maganar malamin nan ta tabbata akan cewar nan gaba fa akuyoyi za su fara yin magana cewar a ba su abinci. Domin a kwanakin baya ma na ga wani rago ya taɓe da baya ya samu mai ba da abinci a cikin wurin tumakan ya tafka masa naushi har sai da kafafunsa suka wuntsula. Kan taƙaice muku wallahi wani abin mamaki ma yanzu akuyoyi kwali ma ci suke yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So mu koma dai kan magana wancan ɗan akuyan da yake tafi a tsaye. Wasu sun ce gaskiya kafafunsa ne suka samu matsala wanda har ya saba a haka yake tafe. Wasu kuma suna ganin cewa tunda yana iya motsa wannan kafafun na saman wanda suke ɗaga su, to tabbas cewa lafiyarsa kalau. Muna fata dai ba wata masifa ce ta kuma kunnowa ba. Shin me ra'ayinka tattare da wannan ɗan akuyan da yake tafiya a tsaye?